Idan za ka iya, to kullum ka karanta izu 2. Kaga kamin watan ya ƙare za ka karanta izu 60, aƙalla ka sauke Ƙur'ani. Wannan rago kenan. Idan za ka iya fiye da haka, to sai ka rinka karanta izu 4 a kowace rana. Kaga a wata guda ɗaya ka sauke Ƙur'ani sau biyu. Idan za ka iya, ka rinka karanta izu 6 a kowace rana. Wannan zai sa ka sauke Ƙur'ani a kwana 10 na farko, ka sauke Ƙur'ani a kwana 10 na biyu, ka sauke Ƙur'ani a kwana 10 na ƙarshe. Kai idan ma za ka iya, ana so karanta izu 20 a kowace rana. Yadda duk kwana 3 za ka sauke Alƙur'ani mai girma, a cikin wannan wata za ka sauke Ƙur'ani sau 10 kenan. Magabata akwai waɗanda daga cikinsu saboda himma da ƙoƙari da ƙwazo, kowace rana sai sun sauke Ƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi. Kamin Ramadan ya ƙare sai sun sauke Ƙur'ani sau 30. Kai akwai daga cikin magabata waɗanda in Ramadan ya zo sukan sauke Ƙur'ani sau biyu a kowace rana. Za su sauke sau ɗaya da rana ko su sauke sau ɗaya da daddare. Kamin watan ya ƙare sai sun sauke Alƙur'ani mai girma sau 60. Malamai sun ce a watan Ramadan da kwanaki masu falala an yadda kana iya sauke Alƙur'ani mai girma a ƙasa da kwana 3. Shi yasa suke yin amfani da wannan dama. To amma ya aka yi kana matsayinka na matashi a ce Ramadan ya shigo har Ramadan ya wuce baka ma san me ka ɗauka ka karanta a cikin Alƙur'ani mai girma ba? Lalle kuwa ka yi asara, baka san menene fa'ida na wannan wata ba. Yana daga abubuwan da zaka kama ka riƙe su gam gam a cikin wannan wata idan kana so ka samu albarka, to shine sallar dare a cikin wannan wata na Ramadan. Sallar dare a watan Ramadan ita ke cewa ƙiyamu Ramadan, wanda ta ƙunshi sallar tarawih, ta ƙunshi sallar tahajjudi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce: "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Duk wanda ya tsayuwar dare a cikin watan Ramadan yayi don Allah, don neman falala wajen Ubangiji, to ana ba shi garanti Allah ya gafarta masa dukkan laifukan da ya aikata. Me muke nema a wajen Ubangiji kamar gafarar zunubanmu? Duk wani bala'i da kaga ya samu dan adam, zunubinsa ne tsokano masa. Ashe daga lokacin da muka samu gafarar zunubanmu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan yake nuna matashi da daddare ka raya darare na wannan wata, musamman kwana 10 na ƙarshe, ana so ka ƙara himma, ka ƙara dagewa. Idan ka tsaya da daddare baka da aikin yi sai video call, baka da aikin yi sai chatting mara amfani, baka da aikin yi, musamman ma mata, matashi aka same ta a cikin Instagram bata da aiki banda leƙe-leƙen wannan wata kamfani kaza wace atamfa suka fitar, kamfani kaza designer wasu irin takalma suka fitar, me ake ciki, Sheraton me suka yi a wannan wata, a wane ne wane ne, HKG me suka fitar, a wace ce Empire, ina aka kwana, ina aka tashi, a labarin Roberto Cavalli. Haka za ta ƙara rayuwarta. Ita bata da kuɗin da za ta sai kayan, ita gashi an jefa mata jarabar san duniya a cikin ranta, ita bata samu ba, kuma ita bata bauta wa Allah ba, ita bata yi ibada ba, kuma wai ta zo tana maganan azumi ya ƙare, wai ita bata ga canji ba. Ya ke baiwar Allah, me zai hana ki amfani da wannan dama ki ga cewa kin tsaya kin raya wa'annan darare da ibada, yadda Allah madaukakin sarki zai tausaya miki, ya sa miki albarka, ya yi wa 'ya'yanki albarka, ya yi wa mai gidanki albarka, ya yi wa iyayenki albarka? Ba nan ba, daga abin da ake so mu shigaltu da shi a cikin wannan wata akwai yawan yin addu'o'i, saboda a cikin watan Ramadan Allah madaukakin sarki yana karɓa addu'ar bayi, saboda shaidanu mugaye cikin su an riga an kama su an kulle su. A wannan lokaci ƙofofin aljanna gaba ɗaya an buɗe su. Allah zai ce mala'iku, kar ku kulle ƙofar aljanna ko na minti ɗaya har sai Ramadan ya ƙare. Haka ƙofofin wuta Allah zai ce a kulle su gaba ɗaya, ba za a buɗe ƙofar wuta ko ƙwara ɗaya ba har sai watan Ramadan ya ƙare. Ana cikin lokaci ne na rahama da gafara da karɓar addu'a. Ya ke baiwar Allah, wataƙila kina buƙatar Allah baki miji na ƙwarai, Allah baki miji na gari. Kin ga ƙawayenki da dama da suka yi aure aka yi rashin sa'a, ba su wato samu mijin da ya dace ba, auren nasu ya zama accident, suna nan suna kuka, suna cikin baƙin ciki, su ci gaba da zama a auren matsala, su kashe auren, kuma yanzu ba sunanta budurwa ba, sunanta bazawara, dangi za su zage ta, za a yi wa iyayenta habaici, maƙiya za su samu abin yin dariya. Kina ganin waɗanda suka faɗa cikin wannan hali, wataƙila abin da ya jawo musu rashin yin addu'a ne da rashin koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ke ma kina cikin ruwa, me zai hana ki ki tsaya ki ga cewa kin roƙi Allah maɗaukakin sarki? Allah ya baki miji na ƙwarai, Allah ya baki mutumin kirki, Allah ya baki wanda zai riƙe ki cikin mutunci. Kina ganin yadda wasu mata suka haifi 'ya'ya, 'ya'yan suka lalace, 'ya'yan suka zama 'yan ƙwaya, 'ya'yan suka zama nadama, 'ya'yan suka zama matsala. Ita kawai ta yi dakon banza, shi ne ɗaukan ciki wata 9, ta haifo yaron da ya zama wa al'umma matsala. Shin ba kya ganin ke ma kina ya faɗa cikin wannan tarko? Wa zai tsare ki daga faɗa cikin wannan tarko in ba Allah maɗaukakin sarki ba? Dan me ba za ki amfani da watan Ramadan ba ki roƙi Allah maɗaukakin sarki? Ya Allah, in za ka ban 'ya'ya ka bani masu albarka. Ya Allah, ka bani 'ya'ya masu tsoron Allah. Ya Allah, ka bani 'ya'ya da za su zama masu jin ƙai, masu tausayi a gare ni, masu tausayi ga al'umma. Wannan dama ce da kika samu ne kamata ki amfani da ita. Kar ki bari wannan dama ta kubuce. Mai gidanki yana da buƙatu da yawa. Dan me ba za ki samu lokacin da za ki masa addu'a ba? Abokan zamanki, 'ya'yanki, zuri'a, family, 'yan uwa, dangi, iyaye da waɗanda suke raye.
Wasu ma iyayen suna cikin kabari, amma kina nan kina ta kallon sharholiya, kin manta da su suna can cikin duhun kabari da itatuwa a kansu. Dan me ba za ki samu lokacin da za ki amfani da wannan dama ki roki Allah, ya Allah, mahaifina yana kabari, Allah ka tausaya mashi, Allah ka sa kabarin sa ya zama dausayi daga dausayin aljanna, Allah kar ka bari kabarin sa ya zama rami daga ramukan wuta. Wataƙila mahaifiyarki tana kabari, dan me ba za ki amfani da wannan dama ki mata addu'a ba? Ya kai bawan Allah, ka lura da cewa ƙasar mu ta Najeriya ita kanta tana cike da matsaloli daban-daban. Idan babu matsala a can, akwai ta a can. Ga matsalar tsadar rayuwa, ga matsalar tashin farashin kayayyaki, ga matsalar system ɗinmu na lafiya, shi karan kansa ya samu kansa a halin da ya samu kansa a ciki. Yau mata za ta samu ciki, an kai ta asibiti za ta haihu, amma yanzu ba fargaban naƙuda take ji ba, fargaban za a iya biyan kuɗin asibitin ko ba za a iya biyan kuɗin asibitin ba. Shi kansa mai gida maimakon ka gashi cikin murna da farin ciki da walwala, gaban suna dukan uku uku, bai san lissafin nawa asibiti za ta bashi ba. Duk waɗannan matsaloli da muke fama da su a cikin wannan ƙasa, ba zai iya yi mana su ba Allah madaukakin sarki ba. Dan me ba za mu yi amfani da wannan daman ba, maimakon kalle-kalle marasa amfani, mu tsaya mu roƙa wa ƙasarmu albarka, mu roƙa mata arziki, zaman lafiya? Ku je ku ga abin da yake faruwa wasu ɓangare na jihohi a cikin wannan ƙasa na damuwa da tashin hankali. Allah kaɗai sai yanzu mutane nawa suke cikin dazuzzuka a ɗaure da sarƙoƙi a hannun 'yan ta'adda marasa tsoron Allah, waɗanda ban san Ubangiji ba, ba tausayi ne da su ba, wataƙila 'yan ƙwaya ne, wataƙila 'yan shaye-shaye ne, bambancin su da mahaukata babu yawa. Bayan Allah na ƙwarai suna hannunsu, ba mu san adadin su ba. Dan me ba za mu roƙi Allah madaukakin sarki Allah ya karɓo mana irin waɗannan mutanen ba? Dan me wannan dama ba za ki yi amfani da ita ki roƙa mana su irin waɗannan matasa da suka faɗa cikin wannan hatsari, suka je suna cutar da al'umma, suka zama bandits, Allah madaukakin sarki ya shirya mana da su? Ai duk wannan watan ne ya kamata mu yi amfani mu nemi tsari daga dukkan irin waɗannan matsaloli. Shugabanninmu, dan me ba za mu tashi dare da rana mu yi addu'a ba, Allah ya shirya mana da su, Allah ya ɗora mana su a hanya madaidaiciya, Allah ya gyara mana su, ko su yi niyyar su cuce mu, kar Allah ya ba su iko su cuce mu, Allah ya sa ya yi amfani da su domin warware matsalolin ƙasa. Za ku ga ƙasashe irin Saudiya da sauran ƙasashe, liman duk sanda ya yi sallar juma'a masallaci sai ya yi shugabannin ƙasar addu'a, Allah ya shirye da su, Allah ya gyara su. Bayan Allah suna cewa amin. In Allah bai karɓi addu'a saboda liman ba, sai Allah ya karɓi addu'a saboda wani waliyi da ba ma san shi ba a cikin talakawa da ya buɗe baki ya ce amin. Shi yasa ga shugabannin su sun fi namu dama dama. Me yasa? Saboda suna yi wa shugabannin su addu'a. Mu ko bamu da aiki banda zagi da tsinuwa ga waɗannan shugabanni namu. Wani irin rashin hankali ne kana cikin mota, direba na tafiya 200, kuma direban nan shine direban, kai kuma kana nan a cikin motar ba kai ne direban ba, wai saboda an faɗa rami galam ya daki kunkuminka, ranka ya ɓaci, ka fusata, wai sai kai addu'a Allah ka sa wannan direba ya haukace. Idan direba ya zama mahaukaci, wa zai fara shiga bala'i? Ai idan direban ya haukace, ya zama bai haukace ba, yana tafiyar hauka tare da kai. To ka roki Allah, Allah ya tsine masa ya haukace, sai Allah ya karɓa. To ai an zo fly over ya alkafura da kai a cikin fly over. Kenan me ya kamata ka yi? Matuƙar shine direban, steering yana hannunsa, ita addu'a Allah ya gyara shi, ita addu'a Allah ya bashi natsuwa, har a zai samu a samu dai a samu a sauka lafiya. To ina za mu samu wata dama kamar wannan dama cikin wannan wata mai albarka da za mu irin wa'annan addu'o'i, mu roƙi wa'annan buƙatu a wajen Ubangijinmu? Saboda haka matashi, yaushe kake da lokaci a irin wannan lokaci mai tsada, kake da wai ta dama da zaka tsaya kana ɓata lokaci shirme? Yanzu kana cikin WhatsApp, an jima kana cikin Instagram, an jima kana YouTube, gata kana wane ne, kuma abubuwan da kake saurare ɗin nan ba ma waɗanda za su amfane ka a duniya ba ko su amfane ka a lahira. Ina ma a ce sana'a kake koya ta hanyar wannan YouTube da kake amfani da shi, ko ta hanyar wannan WhatsApp da kake amfani da shi. Ina ma a ce kana sauraron tafsirai da ake yi na Alƙur'ani mai girma, ana karanta Ƙur'ani ana fassarawa, yadda zaka samu wasu abubuwa da zaka ƙaru. Ina ma a ce fatawoyi kake saurara na manyan maluma. Ina ma a ce karatun Alƙur'ani mai girma kake saurara, koyaushe Ƙur'ani yana tashi a cikin gidanka, yana tashi a cikin ɗakinka. Baƙaƙen aljanu da ke cikin gidan akwai waɗanda suka saura, karatun Alƙur'ani mai girma duk ya ƙarasa korarsu, rahama ta rinƙa sauka a cikin gidan, mala'iku daga sama su rinƙa hango gidan yana ƙyalƙyali kamar yadda muke hangen taurari a cikin sararin samaniya.